أول مرة.
Awwala marra. Domin tun farko da aka yi da suka zo wa'azin, sun taɓa jin wani wa'azi a baya, amma suka ƙaryata. Yanzu ma da suka zo ba don su yadda ba, sun zo ne don gobe su samu tsegumi kuma su faɗi cikin gari. Tun da Allah ya san don tsegumi suka zo, to ba zai bari masu amfana da komi ba. Au alƙasam'a, ko kuma zuciyarka tana da kyau, amma wai kai shugaban ƙungiya ne, kai ɗan agaji ne, ana wa'azi, in ka yi nan ka dawo, ka yi nan ka tsuguna nan, wai kai ɗan agaji kake. Zuciyarka na da kyau, amma Allah bai bari wa'azi ya maka amfani don baka saurara ba. An ce alƙasam'a wa idza quri'a alquran fastami'u lahu. Kuma da ya zo alƙasam'a, ya je wa saurare, ya ba da kunnin shi ji. Ga zuciya tana da kyau, ga shi ya saurara. Na uku, wa huwa shahidun, hankalin shi kwance. Ga zuciya ba munafuki ba ne, ga shi ya saurara. Amma na uku kuma bai da kwanciyar hankali, tunani shi kai an tashi wa'azi, mata tana can Najeriya ne ta ci mai mutunci. Shi tunanin wanda za a tashi wa'azi a ci mai mutunci ɗaya shi kai, don haka bai gane komi. In kana so ka ji wa'azi, ya zama kana da sharuɗa uku: zuciyanka mai kyau, ka ba da kunninka. Na uku, ka kwantar da hankalinka. Ai an zo ne waliyan ɗin za a zagi, wayon Allah, yau waliyai sai sun sha wuya. Kwantar da hankalinka ka ji shin me za a ce. Ka zo da niyya in ka ji gaskiya ka yi aiki da ita. Kuma in ka ji kuskure kada ka tafi da shi, hau ka gyara mana. Ka ce wuri kaza ba daidai ba ne. Mun gaya ma sarakuna, mun gaya ma gwamnati. Duk inda muke wa'azi, sarakuna mun ba su izini. Duk malamin da ya ce abin da muke yi ƙarya ne, a kirawo mu, a kirawo shi, a kira 'yan gidan rediyo da 'yan talabijin, a zauna, a yi maƙabala, duniya ta jiya. Sai ka suka yi ƙasa ga kaf baka samu hamma in wani malami cikinsu ya ƙaddara ta jashi ya hau, sai ka ji suna ta mikan shi. Saboda duk sun san abin da ake faɗin nan ba ra'ayi ba ne. In sun ka gama ba su da dalili sai a ce ai sun hi shi baki, aya mun ka hi shi. Ba mu hi su baki ba, aya mun ka hi su wallahi. Masu sauraron wa'azi, bari ku ji wani wuri kuma Allah ya magana da ku. Ba fa 'yan al'ada ɗaya ake wa wa'azi ba, wa'azi kowa ake ma, hadda mai wa'azin ana yi mai wa'azi. Sai Allah ya ce wa bashir ibadi.
فبشر عباد.
Su wane ne?
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Yaya?
أولئك الذين هداهم الله.
Allah sarki.
وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya manzan Allah, fa bashir ibadi, ka yi ma bayina bushara, je ka gaya musu, ni na ce a gaya musu. Su wane ne? Sai ce alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Masu zuwa su saurari wa'azi, su saurari magana mai wa'azi, Amma in za su yi aiki, wa yattabi'una ahsana, sai su bi abin da adda hujja, shine ahsana, abin da adda madogara. Alƙur'ani ma ya magana ga wani wuri ta TV unzila ma ahsana ma unzila ilaykum ko? A ahsana ma unzila ilaykum akwai.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Min qabl. Dama wannan aya su biyu ne suka yi kama da juna. Suratu A'raf, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya.
Awliya.
Wannan kuma ittabi'u wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum.
Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum.
Ku bi mafi kyawun abin da an ka saukar muku daga Ubangijinku. Ba Allah na nufin cikin abin da ya saukar ba akwai mara kyau, ka ɗauki mai kyau. A'a, ahsan kirari ne an ka yi, mafi kyawu, domin duk abin da a cikin Alƙur'ani hujja ne, duk abin a cikin hadisai ingantattu hujja ne. To in kuna sauraron Alƙur'ani, kuna sauraron wa'azi, Allah ya ce ka yi bushara ga bayina, alladhina yastami'una alqawla, masu sauraron mai wa'azi. Fa'un ne ko wawu?
Fayattabi'una fa.
Fa'un ne. Fayattabi'una ahsana, sai su bi abin da an mafi kyau gami ga maganganun duniya gaba ɗaya, shine zancen Allah da zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai Allah da kai ne ce wanda zai zo wurin wa'azi kuma ya kwantar da hankalin shi, ya ba da hankali ne, ya ba da sauraro, ya ba da zuciyar shi, ya ɗauki mai hujja, ya bar magana mara hujja, ula'ika hadahumullah. Wa'annan su ne wa'anda Allah ya shiryar da su. Allah ka shiryar da mu.
Amin. Wa ulaika hum ulul albab.
Yanzu malami ya ƙare wa'azi, ihdinas siratal mustaqim. Kowane yini ga sallah farilla ɗaya mutum na karanta wannan sau 17. Kullum abin da muke sallah muke roƙo, ihdinas siratal mustaqim. Kullum ba mu abin da muke gwada mu Allah, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu ga tafarki madaidaici, shine muke gaya wa Allah. Dukkan malaman duniya sun yi ittifaqi hanya madaidaiciya hanyar da manzon Allah ya taho da ita sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Domin abin da Qur'ani ya ce, fattabi'uhu
فاتبعوه لعلكم تهتدون.
fattabi'uhu, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ku bi Annabi wurin ɗaurin aure, ya koya muku wada ake aure. Ku bi Annabi wurin suna in an yi muku aihuwa, ya koya muku wada ake lalura aihuwa. Ku bi Annabi in za ku rabon gado, ya koya muku haƙƙin kawu da haƙƙin goggo da haƙƙin uba da haƙƙin ƙanin uba da na ɗa da na uwa da na kaka da na da na. Tun mai haƙƙi a cire haƙƙin shi a bashi. Shi yana cikin kuskuren masu maulidi a ce wai sai shekara ta gewayo cikin Rabi'i Awwal sannan za a yi taro don tunawa. Amince da shi ne? A matsayin ku na musulmi hukumance da manzon Allah yanzu shekara ta gewa za ku tuno da shi? Wallahi mu ba mu mance da shi ba. Kuma abin da ya sa kuka mantuwa da shi sai shekara ta gewayo ku yi taro domin bukin tunowa da shi na haihuwa ta yi dalili, in za ku aure ba ku bincika wanda ya yi balle ku yi, in kun aihu ba ku bincika wanda ya yi balle ku yi, in za ku yi kasuwanci ba ku tambaya wanda ya yi balle ku yi.
In za kuna aikin haji, ba ku cewa a koya muku wada yi haji. In za ku umara, ba ku ce a koya muku wada manzan Allah yi umara, salawatullahi wa salamuhu alai. In za ku yi sallah, ba ku ce a koya muku sallah irin ta manzan Allah, ruku'i irin na manzan Allah, sujada irin ta manzan Allah, fatiha irin ta manzan Allah, tsayuwa irin na manzan Allah, sallama irin ta manzan Allah, sutura irin ta manzan Allah, ciyarwa, sallama, rayuwa, aure irin na manzan Allah, addu'a ɗaurin aure, ɗauka amarya, aji amarya, kai ta gida, sa ta lalle, yanda suna ta karanta, ba kunyan haka nan. Don haka kun mance da shi, dole shekara duk ku ɗan yi buki don ku tuno da shi. To ku tuno da shi, mukan dama ba mu mance da shi ba. Da mu komi za mu yi sai mun tambayi malamanmu ya annabi ya ce ayi. Saboda haka shiriya tana nan ga biyar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Fa'ula'ika hum ulul albab. Masu cika sharuɗan nan na sauraron wa'azi, bayan ga su shiryayyu, Allah ya ce kai, wa'annan su ne masu tsananin hankali, ulul albab. Akwai bambanci tsakanin aqalu da lubbu. To waɗannan su ne ulul albab, al'aqal masu hankali, albab masu tsantsa hankali. Allah ya sa da mu a cikinsu. Saboda haka kada mutum ya kuskura ya zo wurin wa'azi alhali zuciyar shi na da matsala, za a rufe ko'ina. Allah ya yi magana, in ba na manta ba, Suratul An'am, kahirai suna zuwa su saurari wa'azi, sai dai akwai matsalar da ba ta bari wa'azin ya yi musu amfani. Allah da kansa yana cewa
ومنهم من يستمع إليك.
Allah ya ce wa minhum, cikin Yahudu har da Yahudawa akwai wanda in ya ga annabi zai yi wa'azi sai ya zo ya saurara, amma bai da zuciyar imani. Wa minhum, akwai daga cikin Quraysh masu bautan gumaka, har da su Abu Jahal, Asi bin Wa'il, Kardusul Majusi, manyan kahiran Makka suna iya zuwa su saurari wa'azin annabi sallallahu alaihi wasallam. Man yastami'u ilaik, mai neman ya saurari abin da kake faɗi. To me yasa bai aiki da shi?
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه.
Allah ya ce wa ja'alna ala qulubihim akinnatan, sai dai mun danna zuciyan, ga kunne kaman zomo, amma mun hana zuciya, mun sa akinna wani marfi, mun rufe zuciya. An yafqahu, ba mu bari ya fahimci abin da ake nufi. Ko ya je ya yi buƙa da kunne, ba mu bari ya gane, bai gane komi. Wadda ya zo kawo ice haka zai koma kamar ice, domin zuciyar shi shirka ta dabaibaye ta. Ya riga ya imani da shirka, ya riga ya imani da bid'a. Ko ya saurari ƙur'ani ba amfani. Tea without sugar, shayi babu sugar, miya ba gishiri, salaf-salaf. Sai kuma ya ce
وفي آذانهم وقرا.
Wa fi azanihim waqra. Karka ce ai to yana da kunne. Allah ya ce cikin kunnen fatar da ke nan fatar jin sauti ce, amma ba bai iya jin sautin da zai yi amfani da shi, saboda an danne kunnen bai gane gaskiya. Duk wa'azin nan da muke yi ƙasan nan, bala'in da yake damuwarmu na talauci da na yaƙe-yaƙe, Turawa su ce Nijar su ce talauci, Najeriya ma yanzu arewa sun fara cewa talauci, kuma a ce muna Boko Haram, zaman lafiya yana so ya gagare mu a cikin West Africa. Laifi ɗaya ne, shine tsahi. Ana takara Allah cikin Afirka. Wadda Fir'auna ya ba kai ne siffar Allah, Allah ya yi hushi ya halaka Fir'auna da jama'ansa. Fa'arada an yastafidhahum min al-ard.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka Fir'auna da jama'ansa. Babban laihin Fir'auna, qala ana rabbukumul a'la. Wa thani ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Ya ba kai ne siffar Allah. Wallazi nafsi biyadihi. Ga sarakuna zaune, ga dattijawan gari, kuna ji maulidin da ake cikin Najeriya da Nijar. Masu maulidi suna cewa maulidi, daren maulidi ya hi daren Lailatul Qadri. Daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadri. Cikin Afirka mu ake faɗi wannan magana. Mi Ƙur'ani ya ce Lailatul Qadri?
ليلة القدر.
Inna anzalnahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Lailatul Qadri.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Na'am.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Don menene?
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Akan yaya?
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Wannan maganan Allah ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu alquran fi Lailatul Qadr. Mu muka saukar da Alqur'ani cikin daren ƙaddarawa, cikin daren ƙaddara. Ma'anan ƙaddara, domin daren Lailatul Qadri ake ƙaddara ma wanda ka mutuwa a shekara, wanda ka arziki a shekara, matar da za ta aihu, wanda zai yi aure, wanda zai sake mata tai, wanda zai samu siyasa, wanda zai ciwon kai, wanda zai haɗari, ruwan sama inda aka yi, inda ba a ruwan sama, duka daren Lailatul Qadri. Shi yasa ya ce Lailatul Qadri, daren ƙaddara na hukunta abin da zai faru gaba ɗaya yau da gobe zuwa shekarar baɗi. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Nassin Ƙur'ani. Baƙar zuwa nasu babu inda Allah ya testifying, ya tabbatar da magana maulid. Amma ga daren Lailatul Qadri Allah ce Ƙur'anin ma gaba ɗaya ne daga Lauhil Mahfuz, daren Lailatul Qadri an ka kawo da shi Baitul Izza.
Allahu Akbar.
Sarakunan nan na Najeriya, sarakunan nan na Niger suna da rayuwarsu, suna jin ana maulidi, ga su zaune ana siffanta daren Lailatul Qadri da cewa daren maulidi ya hishi. Ana wulaƙanta Allah, ana nakasa umarnin Allah, ana nakasa maganar Allah. Kun ja baki kun yi shiru, mu kuma in mun ce ba daidai ba ne sai a ce mun zage waliyai. Yanzu gashi bana mu dai Najeriya musulmi za su yi maulidi, coci-coci sun ka tai, sun ka aro ganguma da badujala na coci, sun ka to suna kiɗawa da sunan murnan maulidi. Coci mai buga coci ya ga liman ya zo ya ari gangate, shi ma ya kiɗa. Yana gane Kiristiyaniti na da illa? Bai ganewa.
Tunda ya ga kayan kiɗi ne kuma ko amsa, ina ka gane musulunci na da kyau, tunda da ku da shi duk kiɗi kuka yi. Abu gudana kuma kaya ne ma kun ka amso.
Ɗauko haya ba.
Bana gashi nan ga hansar ɗinku. Abinda suka ce cikin waƙarsu, suka ce shehinsu shi allam yalid wa lam yulad. Shehinsu bai aihu ba kuma ba a haihe shi ba. Wa yake da wannan sifa a cikin Ƙur'ani?
Allah.
Ba mu suratu Ikhlas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kuma a cikin ƙasashen gana mu Nijar da Nigeria aka samu wani wanda ya ce shi Bahaushe na, kuma ya ce manzon Allah na. Yara ne suna waƙa sun yi murna annabi ya zan Bahaushe, mu muna murna Allah ya aiko Bahaushe cikin ƙasarku.
Subhanallah.
Shi ko da ya tashi magana shi ya ce, sai ya ce makai ne shi a ahadu samadu. Mi Allah ya ce cikin Ƙur'ani, wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Eh na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu, wa ya kai wannan mutum zama ɗan cin amana? Duk inda aka bi ɗan maciyi amana, Allah ya ce wanga ya kai ɗan cin amana.
Mimma
Waye shi? Sai Allah ya ce mimman iftara alallahi alkadhiba. Duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah, aw qala uhiya ilayya, ko ya ce an yi min wahayi ni ma annabi ne, walam yuha ilaihi shay, alhali Allah bai yi mai wahayi da komai ba. Aw qala, koko ya ce sa'unzil, cewa ni ma ina saukar mislama menene Ma anzalallah, irin abin da Allah ya saukar ni ma ina iya saukar da wannan.
ma anzalallah.
Ina iya kawo addu'a sabuwa daga wurina a karanta ta ladarta dubu kaza, ina iya kawo salati daga wurina ladar shi dubu kaza, wanda ya karanta shi so kaza in bai shiga aljanna ba ya ci wuya na, ya ci dai wuyanka. Ba masu son Nijar da Nigeria a cikin Afirka nan kamar ahalis sunna. Ahalis sunna suka bullo da karantar da mata, dori mata ba su san Fatiha ba, dori mata ba su iya sallah ba, dori mata ba su iya karatun Ƙur'ani ba, ba ta san haila yadda ake yi ba. Mace ta aihi 'ya'ya 16 babu ɗan wankan janaba cikinsu, duk ɗiyan birkiɗa na a tashi. Da muka bullo da sistem na karantar da su, suka yaƙe mu iyakan yaƙi. Wani lokaci ma ka ji sun ce ma wanda duk ya ka karantar da mata su ce ma kahiri na ma. Sun sani gashi na cikin Buhari mujalladi na 1 mai jan bango da jar takarda shafi 33, babe na liman ya sama mata lokaci nasu na musamman ya karantar da su. Magana farko a Sahihul Buhari, manzan Allah ya fara tara su yana karantar da su. Kace duk mai karantar da matan aure kafiri ne. Maganan ka bai faɗuwa. Mutanen nan ko da aka bullo da wa'azin ahli sunna suna tona kabari, musulmi ya mutu an yi mishi wanka, an sa mai likafani, an yi mai sallah, an ruhe shi. Mutanen nan su zo su tone kabari, wataran su sa yuƙa su yanki gawa, wataran su ɗebi icen kabari, Wataran su ɗauko likahoni su je su yi ƙulle-ƙulle, su yi laya mara hanci da wadda ake birkice fatarta. Wa'azin ahali suna muka nuna jama'a wannan ta'addanci ha'ina. Wannan abin na jawo hushin Allah. Maluma suna cewa ko kaburbura ake bari buɗe, ruwan sama na sauka shina cika kabari, to Allah zai riƙe ruwan sama sai an gyara kaburbura. Ballantana mutum ya mutu a te a sa wuƙa, wata ma sai malamin tsibbo ya ce ka yi rubutun ayar ƙur'ani ga zakarinka, ka biɗi gawa, sabuwar gawa, ka je ka yi zina da mata. La ilaha illallah. In muka yi wa'azi sai a ce cin mutunci suka yi, zage-zage suka yi, kuma wannan abin shi ya hana mana kwanciyar hankali. Can dori Nijar da Najeriya tsakar daji sai ka yi kwancin ka lahiya kalau. Dabbobi akwai dawakai, akwai raƙumai waɗanda ba a ma san wanda adda su ba. In kana da tafiya daga nan zuwa Hilinge, ga dawakai nan ga banza, kamawa ɗaya za ka yi ka hau, in ka te ka gama lalura ka ka dawo ka sake shi ya tafiya ta daji. Tambayi kakanninmu, saɓon Allah da cin mutuncin addini da tozarta annabawa ya sa ƙasanmu yanzu ta shiga uku, har turawa sai sun kawo mana sadaka. Mu mutane ne waɗanda yake Allah ya raya mu ƙasa mai arziki, saɓon Allah ne ya kore albarkan ƙasan. Ya jama'a, akwai buƙatar mu koma ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya haɗu sharri a cikin masu tafiya a doron ƙasa, Suratul Anfal ya ce inna sharrar dawab
إن شر الدواب عند الله الذين إن شر الدواب عند الله
summun bukum alladhina la yaqilun.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce dukkan masu tafiya cikin doron ƙasar nan mafi shairi daga cikinsu, Allah ya ce bai bayan mutane wanda bakinsu bai iya faɗin gaskiya, dambalallin mutane waɗanda kunninsu bai iya jin gaskiya, allazina la yaqilun, waɗanda ba sa hankalta, ba su gane gaskiya, ba su bin gaskiya. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Walau alima Allahu fihim khaira, inda Allah ya san yan bid'an nan akwai alhairi tare da su, la asma'ahum, da ya jiyar da su zancen Allah, da ya shirye su, da ya ba su iko su dawo ma gaskiya. Walau san menene yake cewa Latawallaw.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Walau asma'ahum, ko da bisa fardan, bisa ga dole Allah ya tilasta su sun saurari wa'azi ta hanyar kaset, ta hanyar huɗuba, ta hanyar laspika, dole dole sun ji saƙon Allah, dole dole sun ji saƙon Rasulullah. Ko da haka ta faru, Allah ya ce wallahi la tawallau, da sun juya baya, ba za su yi imani ba, ba za su yi aiki da abun da ake karantar da su ba, saboda babu alkhairi tare da su. Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa irin waɗannan mutane kar ku zama a cikinsu, wala takunu kallazina qalu sami'na.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allah ya ce wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku kuskura ya ku ibadallah, ku zama cikin mutanen da suke cewa wa'azi na aka yi kai mun ji kai ba ji a dole ba. Allah ya ce kar ku zama cikin su, ba awa magana Allah haka nan. Su ce sun ji wa hum la yasma'un, amma ba su ji ba, ji irin na karɓa, ji irin na imani. Allah subhanahu wa ta'ala suratu Tauba yana cewa law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا
Na'am.
يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa law kharaju fikum, ko da sun fita tare da ku sun tafi wurin wa'azi, ma zadukum illa khabalan, ba abin da za su ƙara muku sai sanya ɓanna, wala auda'u khilalakum, za su gaggauta saƙiyayya da gaba.
ما زادوكم.
Kai a lallaba wa'azi ana zafi, wa'azi ya kamata a yi sannu sannu, ai abubuwan ga kakka taɓa nasu, kar su taɓa naka. Ƙala Allahu kar a taɓa kaza, ƙala Allahu ina inda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد.
Eh na'am.
فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Dan menene Allah ya ambaci mushriki? Kuma duk inda ka ji mushriki cikin Qur'ani yanzu ana kawo ta. Kawo mana suratul bayyinat, wal mushrikina fi mi?
والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Kawo ta suratul Ahzab, inna Allaha jami'ul munafiqina dawa.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Jami'a. Ya ku ibadallah, wannan alƙur'ani littafin Allah ne. Ma'aiki ya yi umarni a karanta shi, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Yace ku karanta alƙur'ani, ƙur'ani zai zo ranar alƙiyama yana mai ceton masu lizimta karanta shi. Ma'aiki alaihi salatu wassalam a ruwayar Buhari ya ce mashtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa haffafahumul mala'ika wa gashiyatuhumur rahama wa zakarahumullahu fi man inda. Wa ya ibadallah, menene fa'ida ku je kuna sauraron 'yan bid'a? Menene fa'ida ku ana karanta littafin Allah har yanzu kuna nan ba ku gane ko ina ba? Wai babana kaza, wai babana kaza. In mutuwa ta zo ka yi kaka da baban. Kuma a cikin Alƙur'ani Allah ya ba uba haƙƙinsa, a cikin Alƙur'ani Allah ya ba uwa haƙƙinta, a cikin Alƙur'ani Allah ya ba sarakuna haƙƙinsu, a cikin Alƙur'ani Allah ya ba ma'aikanta haƙƙinsu. Kai a cikin Alƙur'ani ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, abokin baban kama an ce ka girmama shi. Kai a cikin hadisi ko hurhura ka gani ga kan mutum an ce ka girmama shi, albarka hurhuran nan. Ba inda aka tsare haƙƙin ɗan adam kamar cikin Ƙur'ani. Kuma dole sai ɗan adam ka naɗa kai da tsumma, ka ba kanka siffa ilahiyya, ka ba kanka siffa Allah. Mutane suna sujada suna gaida kai, a gurhana ma Allah, a gurhana maka. Kana ba kanka matsayi wai kai mutakabbiri. Kamanta hadisai ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa la yadkhul janna man kana fi qalbihi misqala zarratin min kibir. Duk wanda adda girman kai gwargwadon azzarra bai shiga aljanna. Kai da za ka iya mai da mutane bayan Allah, abin da ku karanta cikin Arba'una Nawawi, akwai hadisi mai tsawo yana nan a ciki mai cewa ya ibadi, ya ibadi kaza, ya ibadi law anna awwalakum wa kaza wa kaza. A ciki abin da ma'aiki ya ƙare hadisin yana cewa wa kunu ibadallahi ikhwana. Ruwayar Muslim ne, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku koma bayin Allah ‘yan uwan juna, ibadallah. Ko a cikin Alƙur'ani duk da girman Kaba, duk da walitaka Kaba, duk da ɗaukaka Kaba, damirin da Allah ya kawo na bauta ya kore bauta ga Kaba, sai ce falya abudu rabba hadhal bait.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Allah bai ce a bauta ma wannan ɗaki ba, sai ce falya abudu rabba hadhal bait. Musulmi mahajjata maza da mata, musulmi falya abudu rabba hadhal bait.
Wannan ɗaki lalle waliyin ɗaki ne, wannan ɗaki mai daraja ne, amma ba a yahe ba ku bauta mishi. Musulmi su bauta ma Rabb, Rabba hazal bait, mahalicin wannan ɗaki, Ubangijin wannan ɗaki, ba ɗakin za ku bauta ba. Wannan ya hana ka ta aikin hajji ko umara, kana ɗawafi, kana shafar jikin Kaba, kana goga ma jikinka, kana ɗebe rigarka, mata na ɗebe hijabi da gyale da ɗan kwali, ana goggoga ma Kaba, ana goggoga ma ciki. Kwaito. Wasu ma jahilcin ya yi yawa, da sun ga ɗan ginshiki yana ɗan ƙyalƙya an samai zaiba, a yi ta guga ne, wani aza huska ta goga, Allah sa ya gwalje ka. Umar ɗan Khattab radiyallahu an ya sha aƙida, ya ƙoshi, ya zo zai yi umara don ya karantar da mutane muhimmancin bautan Allah wahdahu la sharika la. Sayyidina Umar da ya zo inda Hajar al-Aswad ya ce, ya Hajar, ya Hajar, ya Hajar, qad alimtu annaka hajar la tadur wa la tanfa, ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقبلك ما قبلتك.
Allahu akbar.
Umar bin Khattab radiyallahu an ya zo ya ga ana sumbunta Hajar al-Aswad, jama'a na gugurmaya, wasu sun bashi, suna son su bashi siffa Allah. Hajar al-Aswad sai ya nune shi ya ce masa, ya Hajar, ya kai dutse, ni bari in gaya maka, ni haƙiƙa na san kai dutse ne. Qad alimtu annaka hajar, ni na san kai dutse ne. Ka san dutsen nan tukuna kowaye dutsen? Dutsen duk bangon duniyan nan iri ne ɗaya na a akwai. Daga aljanna Allah ya sa mala'ika Jibrilu ya ɗauko shi, dutsen aljanna na. Allah ya ce ma mala'ika Jibrilu ɗauko shi ya kawo shi ga jikin Kaba. Ko da an ka sauko da shi fari ne fal fal fal, Hajar abyad ne, fari ne tas kaman kaɗa. Aka ce to ka kawo shi ga jikin Kaba ka aje, musulmi in sun zo umara da aikin haji su sa kansu ko su yi nuni su sumbantai, shi ko ya cafcafke zunubansu. Amfani ne kenan dutsen aljanna na an ka kawo shi, dori hori na tas, yanzu ya koma bakin kirin ya kwashe zunuban alhazai. Amma da Sayyidina Umar ya zo don ya nuna mutane muhimmancin bauta Allah, sai ce musu, kai dutse, ni fa na san kai dutse ne, ba ka iya cuta mini, ba ka iya amfani na da komai. Ya ce in banda na ga annabin Allah yana sumbunta kai, ce wallahi ban sumbunta ka. Magabatanmu kullum abin da suke ƙoƙari su karantar da mu tasihul aqida. Ko cikin littafanmu na fuqaha'u na mazhaban malikiya, ga malamai ahadari nan ya ce in yaro ya balaga, in budurwa ta balaga, a yi ƙoƙarin sa mata aƙida. Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Abin da ya zama dole ga mutum in ya balaga, inganta imani. Kafin mutum ya san sallah, ana son ya san Allah. Kafin mutum ya san azumi, ana son ya san Allah. Kafin mutum ya san umara, ana son ya fara sanin Allah. Kafin mutum ya biya kujera ya san aikin haji, ana son ya san Allah. Allah ke da sama, Allah ke da ƙasa. Ka san Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa. Ka zama mai imani da ƙaddara, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Shi yasa Umar bin Khattab bin Hawayo radiyallahu an ya ga mutane suna neman tabarruki ga wata itaciya, ko tashi zai na yaƙi ya sarkahe takobi nai, ko ya sarkahe mashi nai, ko ya sarkahe garo nai ga wannan itaciya. Mutane sukan zo gindin bishiyar nan suna zama, wasu suna karya ganyenta, wasu na asawaki da ita, wasu na ɗiba ɓawanta, wasu na ɗiba sawanta, don su je su yi amfani da shi don su samu wata albarka ko kariya ga bala'i. Sayyidina Umar ya zo ya tsaye ce duk a sare itaciyar ga don a ke itaciya ke boya Allah kike a sare ta. Kahin an jima an sare an kundume itaciyar gaba ɗaya.
Amma ku kuna nan kun ƙi yarda da Allah gaba ɗai. Ga ku ku yi sallah, amma duk ƙugun nan naka ya cika da ƙodagai, wanga na maganin maye, wanga na maganin maciji, wanga na baki. To kakka mutu, kakanka na dare halal. Wani ma sai ka ji ya ce wai ga kaka ne ya gade ta, Allah ya ji kan rai. To misa kakan ya ƙi bari, laya ta ƙi bari kakan ya mutu? Ka gade ta ko ka gade lalura? Wannan aƙida da muke tallata muku, aƙida ce mai kwanciyar hankali, aƙida ce mai natsuwa, aƙida ce mai tabban. In mutum ya mutu da ita zai shiga aljanna. Domin Suratul An'am, Allah da kansa yana cewa allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin.
Amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn.
Gaskiya.
Wa hum muhtadun.
Gashi a Suratul An'am Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi musulunci, suka musulunta, suka yi imani, suka imani da Allah, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba. Zalunci a nan ƙaho, zalunci a nan karhu, zalunci a nan daga, zalunci a nan ɗamara, zalunci a nan kambu, zalunci a nan sawaye, wata fatar kura, wani birkitaccen fatar damo, wasu mararrabar ƙasa ta hanya, wasu ganyayen itace, wani ƙasar kabari, wani jiɓa, wani gashin kura, wani gashin hamata, wani ƙulle-ƙulle, wani hanci-hanci, wani moshen kura, wani moshen kare, wanda mutum zai dudunkule ya ajiye su bisa umarnin wani malami don kariya daga wani irin bala'i. Duk baka yi wannan ba. In kuma ka yi, shi ne Allah ya ce walam yalbisu imanahum bi zulmin, matuƙar bai cuɗanya imani ne da zalunci ba. Inna shirka la zulmun azim. Suratul Luqman ta ce zaluncin nan bi ma'ana al-ishraku billah, inna shirka la zulmun azim, shirka ce ake magana. Sai ya ce ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Masu rayuwa ba su shirki da Allah suna cikin kwanciyar hankali. Masu rayuwa sun dogara ga Allah suna cikin kwanciyar hankali. Allah ya ce wa hum muhtadun. Kuma wa'annan su ne ke shirye, su a shiryayyu, su suke kan shirya. Jama'a, Allah ya shiryar da mu. Lakin wata sura tana cewa, ina tsammani a Araf ne, sa'asrifu ayati.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Kamar yaya?
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Sha.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Yo.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Allah ya kiyaye.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Jama'a, don Allah ku saurari wannan aya, amma kan mu saurare ta mu roƙi Allah kada ya sa mu cikin ɓatattu. Allah kar ka sa mu cikin ɓatattu. Allah ya ce sa'asrifu an ayati, lalle zan dinga jujjuya ayoyina in karkatar da gane ma'anarsu. An alladhina yatakabbaruna fil ard, duk masu yi mana girman kai, ni na yi shi karatu, inda ni na wallahi kamata aka cewa shi kaza, ina ni ina ƙananan yara, yaushe ƙaramin yaro kan mota ne wa'azi, yaushe ɗan ƙaramin ɗan gidan wana ɗan talata yaushe ya tashi. An alladhina yatakabbaruna fil ard, ina ruwanka da mai wa'azi yaushe ya tashi? In ya baka jika miliyan 1 kuma ka sa hannu a jihu har da ya mai albarka, Allah ya ba albarka, Allah ya ba albarka. Wurin kuɗi wato baka rena shi ba, wurin aya Allah ka ɗauka yaro ko in ya miƙa ma kuɗi ka lale ka sa cikin aljihu kana wani kuri. Allah ya ce to ba mu ma bari mutum, in dai mun ka gane mutum ba gaskiya an manufa ta ba, to ba mu ko bari ko yana da ilimi ba mu bari ma ya gane. Za mu juya ma'ana ayoyin ana ladina takabbaruna fil ard bi ghairi haqq, masu yin girman kai a cikin ƙasa ba bisa haƙe ba. Wa in yarau Kulla ayatin, ko da sun ga kowace aya,
Kulla ayatin.
La yu'minu biha.
Allah ce ba mu bari su yi imani da ita, la yu'minuna biha, ba su imani da ita. Duk ayar da ka kawo, duk hujjar da ka kawo, wani wai bai ɗauka azumi sai ya ga wata, sai ranar mata ta yi sai ta gani, ta ce malam tashi ka gani mina na wanga. Ya tashi da gigin kwana da magarba ya duba ya ce a, ta ce wata na fa, ya ce ke shege gora ƙahon shedan na, ai kai shedan. Ga watan ya gani amma wai ɓace ta, wai ƙahon shedan na. Kaga wai hashi shi na ganin ƙahon shedan. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi garin Ballen Yara a nan department na Difa a Tilibiri, ƙasar Hilinge ko
Libiri. To ƙasar ta ganda. Ta samu ƴancin ganda.
ta samu 'yancin kanta.
Arrondissement.
Arrondissement dai ba department ba,
Arrondissement.
department ce province kenan, yes.
Haka yake.
‘Yan uwa musulmi, baƙi da 'yan gida, mai girma mayor da muke tare da shi a nan, Alhaji Muhammad Muktar, mai girma wakilin sarki Alhaji Sala wanda ya yi tafiya Niamey, amma ƙanin shi na nan wakili Alhaji Ahmadu, shugabannin ƙungiya, manyan malamai, baƙi da 'yan gida, muna karanta muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam ya ce yau ne 13, wani lokaci ƙirganmu na Najeriya yakan ɗan saba da nan, amma dai ya ce yau 13 ga Rabi'u Thani, hijira shekara 1434, kuma ya ce yau ne 22 a 23 ga watan Fabrairu, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2013. ‘Yan uwa, muna addu'a ga malaman da suka yi karatu kafin mu zo, da ma malaman da ba su samu sun yi karatu ba, irin Malam Usman Tari, dukkan su dai muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
An ce in zo in yi wa'azi, alhali yara sun kwashe abin da zai kamata a faɗa. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Darasinmu na yau muna tsammanin yana da take, ba gyaran-gyaran ba dai ta yi mai. Abin da ya sa muka sanya ma wannan ƙasar wannan suna, saboda ni taron nan da kuka yi koya mai aka yi shi ai ya isa. To ku sani akwai amana ta zuwa wurin wa'azi, kuma akwai ƙa'ida.
Kada ka ga ana wa'azi, wa'azi ba irin kiɗa, taron kiɗa ba ne. Taron kiɗa taron 'yan hauka na, don haka bai da doka. Amma taron wa'azi taron ibada ce, don haka akwai doka, akwai wadda ake son a yi. Wa'inda ba musulmi ba, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, akwai waɗanda su ma suna zuwa wurin wa'azi. Amma in suka tafi wurin wa'azin, wasu dalilai na rashin cika sharuɗa na sauraron wa'azi, maimakon su samu rahama sai su dawo da hushin Allah. Allah ya kiyaye.
Amin.
Don haka jama'a, duk wanda ya zo wurin wa'azin nan ya sani wa'azi yana da ƙa'ida. Mai wa'azi na da doka da Allah ya ɗora mai. Ku da kuke sauraron wa'azi kuma akwai dokoki da Allah ya ɗora. Muna fata Allah shi mana muwafaƙa.
Amin.
Na farko dai umarni ne na Allah, idan ana wa'azi mutum ya je ya saurara, matuƙar shi musulmi ne. Allah ya umarci maza su je su saurari wa'azi. Allah ya umarci mata gwargwadon hali su je su saurari wa'azi. Allah ya umarci masu mulki su saurari wa'azi. Allah ya umarci talakawa su saurari wa'azi. Allah ya umarci masu arziki mawadata su saurari wa'azi. Allah ya umarci fakirai su saurari wa'azi. Ba wanda an musulmi wanda ya fi ƙarfin ya saurari wa'azi. To sai dai in ka zo wurin sauraron wa'azin, ka cika sharuɗan nan da za mu karanta, domin kada ga ka ka zo kuma abin idan bai amfane ka ba. Dama na farko Allah ya ce, wa idza quri'a alquran.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wato wannan aya ba ta fara maganar sauraro ba ne, ba aya ta fara magana akan in ka saurari wa'azi ba ne. Umarninta na farko, Allah na wajabta maka cewa in an aje aka kafa mimbarin wa'azi, ka aje lalurorinka ka je ka saurari wa'azi. Domin mai wa'azin nan ba murya shi ce za a ji ba, abin da yake karantawa shi za a ji. Ba girman mai wa'azi za a zo a kai ne ba, abin da mai wa'azi ke karantawa za a girman abin za a ji. Shi yasa wa'azi bai buƙata a ce sai wani babban malam. Ba babban malam ake sauraro a wa'azi ba, babban hujja. Karka yaudari kanka. Ai babban malami ne, ai shek ne, duniya ta san shi, to ba shi ake sauraro ba. Da an fi ƙarya a baki ne, to sai a yi watsi da shi cikin bola. Abinda ake sauraro, ana sauraron gaskiya ne. Ƙala Allahu, ƙala Rasulullah. Wannan shi a bambancin wa'azinmu da wa'azin masu al'ada. Su suna wa'azi ne don su girmama kansu, suna wa'azi ne don su girmama wani. Mu kuma muna wa'azi don mu ɗaukaka addinin Musulunci kawai. Idan muka yi kuskure, wajibinmu ne mu gyara kuskurenmu. Kuma wannan ibada da ake yi ta wa'azi, ibada ce wadda manzanni alaihi musallatu wasalam su suka gadar da ita ga musulmi ahli sunna. Wa'azi shine babban aikin manzanni, wa'azi da karantarwa. Wannan aiki ya fi aikin gwamnati, wannan aiki ya fi na 'yan kasuwa, wannan aiki ya fi na makiyaya. Sai dai in aikin gwamnatin nan ana yi ne don a taimaka ma addini, sai dai in kasuwancin nan ana yi ne don a taimaka ma addini, sai dai in kiyon nan ana kiyo don a taimaka ma addini, ana noma don a taimaka ma addini, ana tafiya don a sadar da zumunta saboda addini. In sun ka zama saboda addini, to duka yana cikin ƙarƙashin wa'azi.
Ƙur'ani ya ce wa idza ƙuri'a al-Qur'an, matuƙar wani na karanta Ƙur'ani, ba a ce mai karanta Ƙur'anin nan ba sai in baƙo ne, in ɗan gari na kowa heta batu ne. In dai ba ku taruwa in ana muku wa'azi sai in giro ya zo irin haka, ba kuwa kanku adalci ba. Da baƙo da ɗan gida, in dai zai karanta littafin Allah, fastami'u lahu.
Na'am.
Allah ya ce ku tafi ku je ku saurara. Abinda aya take ni da fastami'u lahu, ku nemi sauraro ina ne sautin yake fita, ku yi tabi, ku yi tabi, ku yi tabi har ku ga inda ake yi ku saurara. Kamar yadda mutanen al'ada in ana kiɗi za ka ji suna kai jin kai kamar ana kiɗi, ta a kamar shi ya gani, a'a shi ya gani, har su kai inda wurin yake don su ƙara ma shaiɗan ɗan uwansu ƙarfi. Haka kuma in ana wa'azi fastami'u lahu, ku nemi sauraron ina ne don ku ji. In kuka je wa ansitu, tunda kun zo to ku yi shiru. Wastami'u lahu, ku je, tunda kun zo wa ansitu, ku yi shiru. Lima la'allakum turhamun, domin ku sadu da rahama Allah.
لعلكم ترحمون.
La'alla fi kalamin nasi la'alla, lakin la'alla fi kalamin lahi haƙiƙi. In ɗan adam na larabci ya ce la'alla to kila, amma in Allah cikin ƙur'ani ya ce la'alla tabban. Wannan Allah wanda ke magana babu ƙarya ciki, shi ya ce ana samun rahama tai saboda ɗai a zauna a saurari wa'azi. Mutum ya zauna ɗaya ya saurari wa'azi, Allah ya ce zai yi ma mutane rahama akan wannan. La'allakum turhamun. Na biyu, Suratul Qaf tana cewa in mutum kuma ya je wa'azin dole ya cika sharuɗa uku. Sharaɗi ɗaya idan ya karye zuwa wa'azin ba zai yi amfani ba. Allah ya ce inna fi zalika la dhikra.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Ko da ka zo wurin wa'azi, kai ƙoƙari ka cika sharuɗan nan uku na sauraron wa'azi. Tunda wa'azi ibada ne, sauraron wa'azi ibada ne, to yana da ko ƙa'ida. Ƙa'idan shi ya cika sharaɗi uku. Na farko, inna fi zalika la dhikra. Lalle cikin abun da maluma suke karanta muku na Alƙur'ani akwai wa'azi da misalai da suke baku daban-daban daga littafin Allah. Wa'azi ne, mutuwa wa'azi ne, ciyawa da halittu duka wa'azi ne. Gawa liman kana lahu qalbun, ga wanda zuciyar shi zuciyar musulunci ce.
لمن كان له
In ba ka da zuciyar musulunci, tashi tafi gida, wa'azi ba zai ba amfani ba. Kar ka ɓata ma kanka lokaci, tafi gida. Dole sai zuciyanka na da kyau kaka iya sauraron wa'azi. Liman kana lahu qalbun. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce wa inna fil jasadi la mudgha idza salahat salaha jasadu kullu wa idza fasadat fasada jasadu kullu ala wa hiya al qalb. As-sadiqul masduq. Ma'aiki alaihi salatu wassalam, fidahu abi wa ummi, ya ce musulmi ku saurara, ya ce a cikin jikin ɗan adam akwai wata ƙaramar tsoka tana nan. Idan tsokan nan ta yi kyau, gangar jikin gaba ɗaya ya yi kyau.
In aka yi rashin sa'a wannan tsoka dahi ya lalata ta. Annabi ya ce duk gangar jiki bai da amfani, hoto ne ya lalace. Ma'aiki don ya samar muna da natsuwa sai ya ce musulmi ku saurara, wannan tsoka ita ce zuciya. Zuciyarka ba kunne ba ce, ba ido ba ce, amma ita a hedikwatar wa'azi. In Allah ya hangi zuciyanka munafuki ne kai, ka zo ɗaya ka ji kuskure ka tai ka haɗi, ko ka ji magana da ta ɗan birkice kaɗan ka jujjuye ta ka tai ka yaɗa. In kan haka ka zo, to Allah ya ce a gaya ma bai ma bari ka amfana da wa'azin. Wa nuqallibu af'idatahum
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Allah ya ce wallahi za mu jujjuye zuciyar munafukai, mu jujjuye zuciyar, mu ɗebe rahama, mu ɗebe imani, mu jujjuye basirarsu ko ganinsu. Zuciyar ta ƙi ɗaukar imani, idon ya ƙi ganin gaskiya, basira ta ƙi buɗuwa. Ita a hanyar su, hanyar ɓata ba? A ita a daidai. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah ya ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatillah, saboda babban laihinsu sun zama su ƙaryatawa ga ayoyin Allah.
ذلك بأنهم كذبوا بآيات كانوا عنها غافلين.
Wa kanu anha gafilin, kuma suna marafkana, ba su da basiran gane inda ayoyin Allah suka yi. Allah ya yi magana irin wannan aya ita ma hawayo a cikin
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
qalu asatirul awwalin. La ilaha illallah. Wai aya ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga annabi cikinsu suna ganin dalilai, a ce ma girgije shi nan shi nan. Suna tare da annabi, tsuntsuwa ta taho ta kawo ƙara an ɗauke mata ɗiya ko ƙwai. Annabi ya tara sai ce kai, wane na ya ɗauki ƙwan tsuntsuwa ga ko ɗiyanta? Sai a ce wane na. Kai wane ta ina gashi mai suwa mata abinta ta faɗa min an ɗauke mata ɗaya mai suwa. Ba aya ta ba. To sai an gama su ce ba su yadda ba. Shin mehi mutum ya ce ga watan ga a ɓare shi, ɓare shi waɗo in ganai ina imani. Ba ni iqtarab suratul qamar kai iqtarabat sa'atu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Iqtarabati sa'a, iqtarabati sa'atu, babu shakka tashin kiyama yayi kusa. Menene alamarsa? Wan shaqqal qamar, ga wata ya bare, ga wata ya bare, bari ya fado a cikin garin Makka. Har sun zo suna lalabawa, da kaga ana lalaba glass suna lalabawa. To kun ce in ya bare ya faɗo kuna yadda, sun kula suka ce eh Muhammadu akwai sihiri. Kaji kuma ka san wani ɗan izala zuwa ɗaya shi shi ɗauki lasifika ya aza kusa daura da gidan wani shehi ko gidan wani zakiru, ya sa kasa ɗin Malam Kabir Gombe a yi tayi a yi tayi, wai shi manuha ta wai hijiya shi imani, to bai imani. Wa gaya ma ko can bai san gaskiya ba, ya sani kyawaye don ana samun yan kuɗi cikin harkokin nan. Kuma duk bid'ar da ake samun kuɗi da waya a tuba.
Ƙwarai.
Shi yasa taron addu'a suna da waya su bashi, don bisa jahilai aka ci. Amma ayin sun ka keɓe da ku suna faɗa muku kawai kuna hana mu samu ɗan cewa ne kawai don Allah ku ta taya da ko ba haka suka yi ba. Sun sa abin ga bai rubuce, kuma ƙasar ga in ba cin amana ba, mun ce a gwada mana cikin ahalari ina an ka rubuta wanga abu, a shamawi ina an ka rubuta wanga abu, a cikin Izziya, a risala, askari, muktasar, mudawwana, mun ce a gwada muna.
In an ɗauka ba mu da karatu, yara muke, to a gwada mu da ku da adda karatu, turatu gwada muna. Har yanzu sai dai ka ji an ce wace ba a yi, ya kai magana kenan. In kai magana ce jakka zakka zakka tun aihuwar kakanka aka sha aya, kai aya an ka ce ka kawo kakan ina kawo aya, sai kai ta zagin mutane. Wanda bai son zikiri shaidan a tare da shi, Allah Allah akbar, Allah Allah. A tashe an ce kawo aya. In dai wanga ɗan izala na, Allahu akbar, kakka buge shi, kakka ɓace shi, Allahu akbar, ce mishi la ilaha illallah. To har ki kiɗi ta in disco na sai mu tai arin abi ga mi sunan sinima.
Sinima haka yake, sinima.
To wanga ko har ka ƙala Allah ta ƙala Rasulullah. Haba jama'a, mutum ya zo ya yanzu kun ga wannan haihuwar da aka magana, maulidi ba shi ba, sanda an ka aihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Qur'ani duniya? Babu. Ana sallah lokacin? Ana azumi? Ana haji? Babu azhar, babu la'asar, babu magariba, babu isha'i, babu fatiha, babu bakara. Ko annabin bai iya ta ba, kowa bai santa ba, ba a ma san akwai wani abu ba yau Qur'ani. To ana ɗauko abin da an hadda mutanen da sun ka mutu wannan lokaci, an ce a bar labarin su ga Allah, Allah ɗaya san kaka za a yi da su. Saboda me? Saboda wani lokaci ba su yi addini ba. Ahalul fitira ake ce musu. To ‘yan maulidi, ku ɗauko muna labarin lokacin da ƙur'ani ma babu, ku kawo shi lokacin da adda ƙur'ani, ku ce hujja na, yana zama hujja? A'a, ga magana ɗan magori. Lokacin nan da an ka aihe shi, kun san ko suwa sun kai murna aihuwa ta su Abu Jahali. Su Abu Jahali na hadda ‘yan taboya yayi, wadda ta ba shi labarin Amina ta haihu. Kuma wannan lokaci an ka aihi jariri tulunan giya aka sha, domin babu ƙur'ani lokacin. To ana kai tarihin abin da a addini, sanda annabi ya shekara 40, Allah ya aiko mai saƙon ya zaɓe shi annabi, har zuwa sanda ya bar duniya shekara 23 na. To cikin waɗannan shekaru duk abin da ya haɗi da abin da ya yi da abin da ya gani ya ƙyale da abin da an ka yi gaba gare da abin da ya aikata da abin da ya haɗi, 23 ɗin nan suna a addini. Sanda yana shekara 30 bai cikin addini. Ba a ɗauko maganganu ne a ce ai yayi kaza yana ɗan shekara 33, an yi kaza yana ɗan shekara 20. Don mi? Don lokacin ba a zaɓai ya zama annabi ba. Ƙur'ani ma da kanshi cewa wa ma kunta tarju an yulqa.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai wannan lokaci kai kanka baka taɓa tunanin zuwa gaba kana zama annabi ba a sauko ma da littafi, baka taɓa irin wanga tunani ba. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik. Ba roƙo kai in yi ka annabi ba, iyayenka ba su roƙe ni in yi ka annabi ba, gwamnati ba ta roƙe ni in yi ka annabi ba, kai ma baka san kana zama annabi ba, ko ga maholki baka yi maholkin ga ka annabi ba, haka ɗaya ni ga dama ni yi ka annabi.
Allahu akbar.
Kuma kai in ban da renin wayo, kai ka yin taro don addu'a suna annabi, kana nan ba a yi mai suna ba, Allah ya isa. Annabi gaba ɗaya kaka taruwa wai ku yi taro saboda taron aihuwa ta ce maka an kai ba a yi mai suna ba, amma ka ci amana wallahi. Ba a yi mai suna ba, ba ka ji suna ne ba hala. Faɗa musu suna ne cikin Ƙur'ani ba sani ba.
محمد رسول الله.
To taron mi kun kai?
Gashi an riga an yi mai suna, Allah ya faɗi. To taro mina kuka yi? Gare ni wayo. Annabi kuka yin taro wai shi don aihuwa tai? Bukina za ku yi mai? Bukina shin za ku yi mai? An ce muku ko sadaka yana ci, ku karanta hadisai, ko sadaka bai ci wallahi. Ahlul Baiti kaf baka ba su sadaka, ba su cin sadaka, haramun na. To bukin mina kuka kawo masa da wani zabu? Gare ni wayo. Kuma wai ma dai wasa ku kun kai Sayyidina Abubakar ƙaunatai, shekara ta biyu na sarkin musulmi, khalifan manzan Allah, abokin manzan Allah, surkin manzan Allah, kwano guda yake cin abinci da manzan Allah. Tun da sahibai ba kowa hannu sai ya ba manzan Allah hannu. In zai shiga gida, hannun manzon Allah a ƙarshe ba hannu ya shiga gida. Annabi ya sha ruwa ya raga mai aza baki ne inda albarkar bakin manzon Allah ya sha ruwa, amma bai yi mai maulidi ba. Don kai don ɗaya kana ɗan kauɗi. Umar ɗan Hattabi shekara ta nawa yana khalifa manzon Allah? Rabi awwal na ta gewayewa radiyallahu anhu. Umar shi ya uban cikin Hafsat, kuma annabi ya yi mai kirari kamar yadda ya masa Sayyidina Abubakar kirari, ya ce Ababakarin khairu nasu illa an yakuna nabiyan. Abubakar duk inda adda ɗan adam ka hishi radiyallahu an, sai dai in wannan annabi ne ɗaya ya wuce ka. Inda ma ƙoƙari kun kai ɗari ƙoƙin gada kuka kuyi na Abubakar Siddiqu, da ma kuna da ɗan wata ƴar malaba malaba, kun ɗauko wasu buzayen Agadez, wasu buzayen can. Dai ban haɗi ba. Ko kun taɓa ganin ɗariƙa Abubakar? Kun taɓa ganin ɗariƙa Umar? To annabi ya ce Ababakarin hairun nas illa an yakuna nabiyan. Shi kun Umar ɗan Hattabi, annabi ya ce law kana ba'adi nabiyyan lakana Umar. Inda bayana akwai annabi, annabi ya ce Umar kaina, saboda na ga da kayan magana sai Allah ya aiko aya. Inda akwai annabi ina ganin Umar kaina, inda ana annabi bayana. A'a, Sayyidina Usman radiyallahu anhu ɗiya biyu ya aura cikin ƴaƴan manzan Allah, shi yasa ake ce mai Zunuraini. Umar ɗan Usman bin Affan. Kuma annabi bayan gazwatu Tabuk ya ce Usman, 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 ka aikata abin da za ka aikata, ba wanda za a yi zunubin ka ya cimma alherinka balle ya hana ka shiga aljanna. Usman ka tabbata ɗan aljanna. Ga mutane masu daraja can Makka da Madina, don ɗaya kuna dambalallu kun dawo na Afirka ga wani baku ko san tarihin tsoho ne ba. Kun tahi kun cicciɓai kun ba Aba Huraira, Zubairu bin Awwam, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ga masu daraja. In mata na kuka bin mata na Afirka, ga mata can Saudi Arabia. Ina Aisha radiyallahu anha, ina Khadijat, ina Maimunat, ina Hafsat, ina Ruqayya, ina Zainab bintu Jahashin, wadda Allah da kai da ya daura mata aure sama ta bakwai. A'a, ku dawo nan ɗaya ku ga mutum wani ko arwala bai iya ba, kun tashi ɗayan arwala kuna ɗiba kingin ruwan arwala ta kuna shanyewa, kun sha wari. Albarka, kun ji inda masu albarka suke. Kuna tashi kuna wahal da kanku. Mai albarka daga Allah ake gane shi, saƙo ne daga Allah. Sauran malamai su dai karantar da ku addini, su koya muku sallah, su koya muku addini, su karantar da ku, su ce muku Allah ya muku albarka, ko ku ce mala Allah ya saka da alheri. Kun ci addu'a tai, ya ci addu'a ku, duk a samu rahama gaba ɗayan Allah ya ga dama. Amma ka ayyana shi ka ce wai waliyina maka ka zuwa hiyo sallah, raƙumi shi ka hawa ko jirgi, wa kare na da umma da wayo. Raƙumi na shi ka hawa ya taimaka yo sallah. A cikin Ashamawi in ya taimaka yo sallah farilla, ya dawo ya baku sallah, babu sallah adiba cikin Ashamawi. Da duk ka samu sallar farilla ba a cikin jama'a, ba ka koma yin limanci kuma. Gashi nan cikin Ashamawi. Kun tashi kuna ɗauko kunce-kunce, kuna samun kanku girman kai cikin ƙasa, kuna an san matan mutane.
Wani in ka tai gida ne kana iske mace ta kai 200, kowace ƙoƙari take ta samu ta kai gare wai a sa mata albarka, a daidai bai albarka. Wallahi mata ku tai zuwa karatu, matasa ku tai zuwa ilimi. Akwai 'yan 419 madamfara a cikin addini. In ka yi karatu ka huta. In malami ko na izala na ya faɗi magana, sai ka buɗe littafin nan ka duba, ce eh, magana ga ko lalle haka take, kaga ka san inda ka dogara. Don nan gaba Allah ɗaya sai yan cuwa-cuwa malamai, wallahi Allah ɗaya sai iyakar su bana. Zuwa nan gaba wallahi masu ɓadda mutane cika ƙasar gaza su yi. Wallahi tashi ka yi karatu. In ka ɓace ka san ka ɓace, ka gani da kankana ka ƙiya. In ya so ka shiga babbar wuta. A to ka gani kai ma ka ƙiya, ba sai ka shiga babbar wuta ba. Jama'a, ina so in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina masa godiya. Sannan ina godiya ga shugabanni da suka yi haƙurin gayyata na kusan shekara 10 ake ana biyata. Har ya kai in na tafi Jidda da saukana 'yan hilin gyaɗe ka gewaye ni. Malam batun hilin gine ce wayo wani Allah ce hilin ga. To gashi yanzu in dai ba Allah ya hukunta ni an ka gagawa ta ba zuwa sahe, in Allah ya da gobe ina zuwa Hilinge. Muna roƙon Allah wayanda suka yi sanadin wannan tafiyar mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu gari kuma da suka ba mu haɗin kai da ma'aikanta bisa hanya ta muke duwan duwan polisai, kowane ya gamu da mu tahowa ya kai mana gaiso mutunci, ya ce ku ne za ku yi wa'azi, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya ba ku nasara. To da mu da ku, mu ba mu iya yin komi ga ɗan adam, amma Allah kai kana da abin da kaka wa ɗan adam. Allah ga yagga Allah sun to su saurari maganarka. Allah mutanen ga saboda kai suke wagga wahala, Allah suna neman yadda ka, da mu da su duk bayan ka muke. Allah ka yadda da mu. Allah in baka yadda da mu ba, yan bid'a ga sun cuce mu, sun walakanta mu, kiristoci sun ƙi mu, kuma Allah baka karɓe mu ba. Allah mun ji kunya, Allah ka yahe mana, Allah ka yahe mana, Allah ka yahe mana, Allah ka karɓi ibadan mu, Allah ka karɓi ibadan mu. Waɗanda suke wahala shirin kuɗaɗensu da abincinsu da masaukayinsu, irinsu Alhaji Jibrin da sauran shugabanni, irinsu Imam Mustapha da su Malam Ibrahim da sauran shugabanni, muna roƙonka ya Allah, ya Allah, dukkansu Allah ka yi musu rahama, ka sa mu jirgin Nuhu ka kai mu cikin gidan aljanna. Allah ka gafarta mana gabaki ɗaya, Allah ka yahe mana. Muna godiya ga waɗanda suka yi tawagar tahiyar mu, musamman Malam Abubakar Usman Riba, wanda shi ya matsa cewa ya kamata mu yi wannan tafiya, da direbobinmu ɗan ciki na Anas Abubakar Giro da kuma Muhammadu Bello Argungu, da masu Sunna TV ɗinmu Nasiru Nasi Argungu da kuma Malam Murtala daga Argungu, da kuma ainihi passengers ɗinmu, malamanmu irin Malam Bashar Sawa, Malam Usman Tari, waɗanda muke tattare da su baki ɗaya, da waɗanda suke dukkansu suna ta ƙoƙari domin su ga wannan aiki ya inganta. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Allah shi mana gafara, Allah shi yarda da mu, da Malam Shehu ɗan agaji daga Kalgo, da dukkanin wani bawan Allah wanda muka yi tarewa da shi a cikin wannan tafiya, da sauran shugabanni wanda ya ba mu masauki, Allah ya ba ku masauki gidan aljanna. Allah ya maku albarka, Allah shi ma iyalinku albarka, Allah ya gafarta mana marigayenmu, Allah kuma ya tsare mana imaninmu, ya samu cika da kalmar shahada. Tambayoyi kuma sai gobe in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
All across ocean and land.